Wato ranar Alhamis na komo daga aiki, ina isowa wata bishiya sai na tarar da taron Fulani maza da mata. Da na iso wurin sai na ga wani daga cikinsu ya yi naɗi, ya kawo alkyabba ya yafa. Dama da shi ga wani cikin tasa alkyabbar. Sauran jama'a kuma duka sun kewaye su. A gabansu ga riguna da gwadduna da zannuwa da sanduna da malhuna. Gaba da kayan nan misalin ƙafa 12 ga mata da 'yan mata. Kowacce kuwa ta yi rubda ciki, ta bi lafiyar ƙasa, ta sa kanta ƙasa. Kusa da matan misalin ƙafa 5 ga majiya ƙarfi da samari sun yi kamar yadda matan nan suka yi, babu mai ko motsi. A tsakiya kuma ga wani ƙaƙƙarfa da jan riga da tsabga a hannunsa, ga kuma wani kurtu an soka gashin ungulu a bisa kansa. Da na ga haka sai na share wuri na zauna ga ikon Allah. Dogarin nan shi ke sintiri tsakaninsu. Idan sun yi fillanci kamar minti 10 sai dogarin ya tafi ya yi wa dukkan mutane na rubda cikin nan bulala. Waɗansu kuwa ya karɓo 'yan kuɗi a wurinsu. Kai, haka dai suka yi ta gwada wa junansu azaba da wannan zalunci har dai na wani lokaci. Ina nan zaune dai ban san inda lamari ya fuskanta ba. Tsakanin haushi da tausayi da dariya na rasa wanda zan yi. Da suka ƙare sarki ya miƙe ya daɗe yana fillanci, sa'an nan duk aka ɗauki tafi raf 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 da waƙa. Da aka yi kamar minti 15. Dogarin ya yi tsawa sai nan da nan waɗanda ake yi wa azabar kowa ya miƙe ya ɗauki tufafinsa ya yi nasa wuri. Da aka natsa na kira ɗaya daga cikin mutanen sarki muka tafi da shi har gidana. Da muka isa na jawo kujera na bashi ya zauna. Na rarrashe shi cikin lafazi mai daɗi na ce, ina son ka gaya min dalilin wannan al'amari cikin Hausa domin ya bani sha'awa amma ban san abin da ake nufi da shi ba. Sai ya bushe da dariya ya ce, ma ai ba wasa ba ne, shari'a ake yi. Na ce ya faɗa mana mana. Ya ce wanda ka gani zaune da alkyabba shine sarki. Sauran da ke kewaye da shi kuwa fadawa ne, mai jan riga kuwa dogari ne, waɗanda ka gani kwance da ciki masu laifi kenan. Na ce wane irin laifi suka yi haka? Ya bayyana min cewa su mazansu su ne suka sace matan 'yan uwansu, samari kuma su ne waɗanda suka ƙi jin maganar iyayensu da yayyensu, su kuma mata su ne waɗanda suka guje wa mazansu, 'yan mata kuwa su ne waɗanda suka ƙi 'yan uwansu suka tafi wurin waɗansu. Na tambaye shi abin da ke cikin kurtun da na gani, ya ce wai fitsari ne ke ciki, dan duk wanda ya ƙi yarda da hukuncin sarki a shafa masa.